Saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihila jikinta har rawa ya fara saboda tsananin firgita. Abin ya bata mamaki sosai, dole dole ta san abin yi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Nadiya ce ta fito daga toilet ta ce, "Kin gan shi?" Cikin ƙiƙina ta ce, "Eh, eh, na gan shi Anti Nadiya, amma ya yi kyau sosai." Nadiya ta ce, "Ki rabu da wannan kyan yarinya. Kyau babu kulawa ina wani kyau? Idan na aure shi kyan zan ci ko kulawar zan fi buƙata? Share shi kawai. Hausawa suka ce naka naka ne." Haka nan ta ji ba ta ji daɗin furucin Nadiya ba. Me yasa za ta faɗa wa ɗan uwanta haka? Nadiya ta ce, "Ki shirya gobe. Za mu je kasuwa, akwai abubuwan da za mu siyo, sannan kin ce min atamfofin da Yusuf ya siyo miki ba su da ɗinki. Za mu je wajen tela na ya gwada ki ya yi miki ɗinki na gani na faɗa. Sannan wannan kan naki za mu je wajen salon a wanke shi. Wani satin kuma sai mu je wajen gyaran jiki a yi miki. So nake ƙanwata ta sauya ta yadda babu wani namiji da zai ƙara raina mata hankali." Murmushin yaƙe Nihila ta ce, "To Anti Nadiya, Allah ya kai mu. Dama akwai kuɗin da ya min saura irin wanda Yusuf yake bani. Sai mu haɗa da shi." Nadiya ta ce, "Kar ki damu, ni ma akwai kuɗi a wajena." Washe gari tun safe suka yi wa Mami sallama suka tafi wajen tela. Nadiya ce ta karɓi tif ɗin da kanta ta auna ta, kuma ita ce ta ba su irin style ɗin da take so a yi mata. Daga nan kasuwa suka wuce suka sai alkama, shinkafa, gyaɗa, riɗi, dawa, hulba, gero, aya, zogale, kanumfari, waken soya. Sannan suka dawo gida. Nadiya ta ce, "Sai gobe ku kuma za mu je wurin salon da wankin ƙafa." Nilha ta yi shiru ta kalli kayan da suka siyo ta ce, "Yanzu Anti Nadiya, me za a yi da wannan haɗin?" Murmushi ta yi ta ce, "Ke ce za ki dinga sha kullum safe da dare, idan za ki iya ma har rana. Za ki saka ruwa kaɗan ya tafasa, sai ki ɗebi garin wannan maganin ki dame shi a kwaf kaɗan da kauri, sai ki zuba a cikin ruwan zafin nan na kan wuta, kina juya shi har ya yi kauri. Sai ki juya ki dinga sha da madara ko nono kindirmo. Nilha, na baki wata 3 cikakke, za ki cika ki ɓulɓul, sannan ki yi hips. ‘Yan mata da za su yi aure haka suke haɗa wayannan abubuwan." Jikin Nilha ya yi sanyi, jiki a sanye ta yi mata godiya ta tafi gida da shi. Da daddare tana zaune a gadonta har 12 na dare ta kasa bacci. Tunanin Nadiya kawai take, da me za ta saka wa Anti Nadiya? Ya zama dole ta cire Yaya Abba daga cikin zuciyarta, ko don Anti Nadiya. Dole za ta dage da addu'a kan Allah ya yaye mata. A fili ta furta, "Insha Allahu daga yau na haƙura da kai ya Abba. Ko da sanka zai min illa, insha Allahu daga ranar yau na haƙura da kai, sai dai ya min illar." Tunani ta ci gaba da yi, mahaifinta ba shi da shi mai ƙaramin ƙarfi ne, me yasa ma tun farko hankalinta ya ƙi karkata kan karatun? Wata zuciya ta ce saboda soyayyar Abba. Zuwi ta sake yi, gashi wadda ya ƙi ta saboda ita ma ba wani son sa take ba. Ita kuma ya fito bainar jama'a ya ce baya son ta. Gara ta haƙura ita ma da shi, idan ta ci gaba da son sa har Anti Nadiya ta gano gaskiya, haƙiƙa za ta ce ta munafurce ta. To gara tun wani ta tsaida rayuwarta waje ɗaya, ita ma ta haƙura da shi duk da ta san abu ne mai wahala, amma dole za ta kamanta. Tsaki ta saki a fili ta yi juyi tare da addu'a ta rufe idonta. Washe gari suka fita wajen salon bayan ta dawo daga makaranta. Ba Nadiya kaɗai ba, hatta masu shagon tsayawa suka yi suna ganin yadda gashin ya ƙara tsawo. Gashi kamar ba 'yar Hausawa ba. Ita kanta wata irin iska tana shigar ta. Duk lokacin da ta ga Anti Nadiya sai ta tuno da ya Abba, amma tana ƙoƙarin kawar da tunaninsa a cikin zuciyarta. Sati na zagayowa suka je wajen gyaran jiki, Nina sai ta koma kamar wata amarya. Mami dai tana ta kallon tana wannan bijiri sai dai ta yi murmushi kawai. Ta ga take-taken Nilha ƙarfi da yaji so take ta sauya. Sosai ta mai da hankali akan karatu, babu ruwanta da kowa a makarantar. Kawai karatun ta sa a gaba, ɗinkunan da suka je suka karɓo shi ta fara sakawa. Babu mai yi mata kallon raini, ba ta shiga harkar kowa, ba ma ta barin fuskar bare wani ya ɓata mata rai. Kamar yau ma tana zaune a waje ɗaya cikin makarantar, littafi ne a hannunta tana dubawa, ta ji an yi mata sallama. Ɗago kanta sai ta dube shi ba tare da ta ce komai ba, shi ma ya yi murmushi ya zauna dab da ita ya ce, Baki gane ni ba ko? Ta ce, eh, ban gane ka ba. Ya yi murmushi ya ce, ƙanin Anti Nadiya ne Abdallah, a nan makarantar nake nema. Ta ce min kullum kina shigowa, shine ta turo min number ki, ta ce na neme ki. To na kira ki ta ƙi shiga, sai ita ta kira ni ta faɗa min inda zan same ki. Lokaci ɗaya ta yi murmushi ta ce, ashe kai ne, ai ina jin labarin ka a wajenta, amma ban taɓa ganin ka ba. Ya gari? Wallahi ina wajen friend ɗina ne. Kawo ne ta yaki karatun. Ya ja littafin ta yana gani, ita ma da ta ga yana ƙoƙari sai ta fara tambayar sa abin da bata sani ba. Yau tun safe take shiri za ta je wajen biki, wanka ta ɗauka ta ci kwalliya kamar me, sannan ta shirya tsaf ta fice ba tare ta kalli ko inda ɗakin sa yake ba. Shi ma da ya shirya ya fito zai tafi makaranta bai ganta ba, kuma bai yi tunanin neman inda ta tafi ba. Ya rufe gidan ya yi tafiyarsa. Tun azahar ya gama abin da yake, amma sai ya zauna bai dawo ba sai yamma. Da ya dawo gidan ma abin mamaki ba ta nan, ya yi shiru yana tunani. Yarinyar nan tun da aka yi auren su gaisuwa ba taɓa haɗa shi da ita ba, ga mu'amala da take da samari a waje. Duk yana sane da ita, me zai yi mata ne ya ja hankalinta ta daina abin da take? Dare da ya ji ne ya sa ya ɗago kansa da sauri ya kalle ta, wani shegen mayafi ta yafa, ga kayan da ta sa ɗinkin irin daidai da ita nan ne. Ta kalle ta ci gaba da wayar tana cewa, a ce pictures sun yi kyau, kai ma ka gani a ce. Ta saki dariya ta shiga ɗakin ta. Adam ya bi ta da kallo, yanzu idan Nadiya za ta fita bai kai ta faɗa masa inda za ta je ba, an yarinyar nan ko ta san me ake nufi da aure? Bin ta yi cikin ɗakin, tana zaune tana cire ɗan kunnenta, ya ce, daga ina kike? Hankali kwance ta ce, daga gidan bikin wata ƙawata nake. Ke ba isa da ke ba kenan, kin ɗauki gyale gyalen duniya kin sa a ranki. Maza suna kawo miki ziyara kina da aure a kanki, kina waya da wasu ƙartin banza, to kar ki manta da aure na a kanki. Kuma duk abin da kika aikata zunubi kike kwasa a kanki. Kallon sa sai ta ce, zunubi? Takaici ya kama Adam, tabbas idan ya ci gaba da kula yarinyar nan sai ta iya masa dukan tsiya. Zai iya mata dukan tsiya, kuma ya san hakan a addinance babu kyau. Cikin ɓacin rai ya fice da ɗakinsa. Ƙalau ya dawo gidan yau yana cikin nutsuwarsa, yana sanye da ƙananan kaya sun yi masa kyau sosai. Kayan kallo take gogewa ta hango shi, ta ci gaba da abin da take yi. Bai yi mata sallama ba ya ƙaraso falon. Yana zaune yana ganin yadda take komai cikin nutsuwa, ita ma ko kallon inda yake bata yi ba, har ta gama shiga kicin. Bayan ta ya bi da kallo, kenan shi yarinyar nan saboda bata ɗauke shi a miji ba, ko gaida shi ma ba za ta yi ba bare sannu da zuwa. Ajiyar zuciya ya saki, ya tashi ya shige ɗakinsa, ɗan ƙaramin firij ɗin ɗakin nasa ya buɗe ya ɗauko magungunan maye, ya ajiye su a gefe. Ya zauna a gefen gadon ya buɗe kowanne ya sha, sannan ya koma gadon ya kwanta ya lumshe idonsa. A can kicin kuwa Dida lemon kankana ta haɗa mai daɗi ta haɗa da abincin da ta yi ta zuba masa, sannan ta fito za ta kawo masa. Tana zuwa falon ta ga baya nan. Don haka kai tsaye ɗakin ta shige ɗakin da abincin. Tana zuwa gabanta ya faɗi ganin uban kwalaban da ke gabansa. Shi kuma gashi nan a kwance yana bacci ko takalminsa bai cire ba. Girgiza kai ta ajiye abincin gefe tana ta tsugunna ta ɗauke kwalaban, karantawa ta yi a fili ta furta, Benylin, codeine, tabɗi, har da su wayannan abubuwan yake sha. Karfa magana ta shiga kunnensa a lokacin bacci ya fara fusgarsa. Ni da kuwa kwashe su ta yi ta ajiye masa a gefe. Ƙafarsa ta kama ta fara ƙoƙarin cire masa takalmi, tana cirewa ta zuba wa ƙafarsa ido tana gani. Ƙafar mai kyau kuwa, sai dai mai ƙafar ba shi da kyan hali. A hankali ta tashi za ta bar wajen, ya sa ƙafarsa ya buge ta lokaci ɗaya ta yo kansa ta faɗa ƙirjinsa. Sai jin mutum ya yi a kan ƙirjinsa, da sauri ya buɗe idonsa ya zuba mata ido yana kallon ta. Dida kuwa idonta yana kan bakinsa, me yasa yake shan kayan maye? Amma lips ɗinsa bai wani canja sosai ba. Kasancewar ya san babu mai shigo masa ɗaki yasa da ya fito daga wanka yana ɗaure da tawul iya ƙugunsa, ya nufi cikin kayansa ya ɗauki manyan kaya. Saboda baƙi da za su gani shi da Abba akan shirye-shiryen buɗe kamfanin nasu. Kayan ya ɗauko ya ajiye, sannan ya gama shafe-shafensa ya dawo zai saka kayan. Gajeren wando ya ɗauko ya cire tawul ɗin ya wulla shi kan gado. Zai saka kenan sai ya ga ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Tana ganin sa haka ta saki ƙara ta fito a guje, gabanta sai faɗuwa yake. Inna lillahi, me ya aikata haka? Shi kuwa Aslam yana jin ƙararta ya tabbatar yarinyar ta gan shi. Ƙarar saka wandon ya zauna a gefen gado ya shafa kansa. Shi kenan girmansa ya zube a idon ƙanwar budurwarsa, zance ya ƙare ta ga komai. Haka ya tashi ransa a ɓace ya gama shiryawa ya fito, tana ganin fitowarsa ta kwasa a guje ta yi ɗakinta, shi kuwa Aslam ko kallon ta bai yi ba. Ya wuce zai fice daga falon, ta kalli bayansa ta saka dariya ta shiga ɗakinta. Sarai yana jin ta ya yi fuska ya share ta. To ba dole ta yi masa dariya ba, duk yadda yake kare mutuncin sai da yarinyar nan ta ga komai, wallahi yadda yake ji a ransa idan ta kuskura ya dawo ta yi masa dariya, wallahi sai jikinta ya yi tsami. Bayan sun gama ganawa da baƙin har ma sun tafi, sun tsayar da ranar da za su shirya buɗe kamfani. Aslam ya yi shiru yana tunani, Abba ya kalle shi ya ce, me ke damun ka?
Ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi Abba, akwai damuwa." "Wace iriyar damuwa?" "Abba, kaga tun da aka yi auren nan yarinyar nan ko abinci ba ta min. Kullum irin ina wajen cin abinci, idan na yi mata magana ta faɗa min ta dafa min ba daɗi." Aslam, wannan ne dalilin da yasa nake faɗa muku ku daina kula ƙananan yara. Amma ba kwa ganewa. Ajiyar zuciya ya ce, "Yanzu dai abin da nake faɗa ma yarinyar fa ta ga komai, ko da na yi mata faɗa ba ma lallai ta ji ni ba." Abba ya ce, "Kamar ya, me kake nufi?" Cikin haushi Aslam ya ce, "Ka gane mana. Sai na fito fili na maka bayani ne?" Dariya ta kama Abba sosai. Yake dariya yana kallon Aslam. Aslam ya ce, "To me kuma abin dariya, me hakan? Wallahi zan huce a kanka." Abba ya ce, "Mai da wukar abokina. Kai ma sai ka rama abin da ta ma, kaga shi kenan kun yi 50-50. Babu wanda zai yi wani dariya." Kallon Abba ya ce, "Kamar ya Abba, me kake nufi?" Abba ya kama kunnen Aslam ya yi masa raɗa, lokaci ɗaya suka sa dariya. Aslam ya ce, "Kai Abba, wallahi baka da dama, na tafi yanzu yanzu zan je na siyo, sai mun yi waya." Daga nan kowa ya yi gida. Aslam bai zarce ko ina ba sai wani supermarket da ake sai da kayayyakin wasan yara, daga nan ya yi gida. Lokacin yamma ta yi lis, yana shiga falo ya ji kamshin abinci ya daki hancinsa. A hankali ya leƙa kicin ya ganta tana girki tana waƙa a hankali kwance. Cikin sanda ya dawo da baya ya shiga cikin ɗakinta, ya buɗe toilet ɗinta, ya ɗauko lizard cikin aljihunsa. Ya saka mata shi daidai inda ya ga tana shirya panties ɗinta. Cikin sauri ya fito ya rufe ɗakin, a hankali ya koma falo ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jijjiga ta. A gabansa ta fito daga kicin, ta kalle shi ta yi murmushi, ta zauna ta zuba abincinta ita kaɗai tana ci tana murmushi. Kallon ta yayi, ya san sarai da shi take, so take mata magana ta faɗa masa marar daɗi, don haka yayi shiru ya ƙyale ta. Suna zaune ana kallo har dare yayi, da ta tashi ta shiga ɗaki ba. Shi ko sallah yake zuwa ya dawo falon ya zauna, daga ƙarshe ma bayan sallar isha wanka ya dawo falon ya zauna yana kallo. Abin har ya fara bata mamaki. Ya tsana fuska ta yi ta shiga ɗaki, zuciyarta da ɗaya ta zage ta shiga wanka. Cikin nishaɗi ta sha wankan da tas, ta janyo tawul za ta ɗaura kenan ta yi ido biyu da ƙadangare. Zarar ido ta yi waje cikin faɗuwar gaba ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Me ya kawo min masifa cikin toilet?" Da gudu ta fito da tawul a hannu. Shi kuwa yana zaune yana kallo yana shan lemu, yana jin salati ya ce, "Lokaci yayi kenan." A hankali ya tashi ya hanyar ɗakin, yana zuwa bakin ƙofar suka yi karo, jikinta yana karkarwa ta kama shi ta riƙe. Cikin tsoro ta ce, "Ya Aslam, ƙadangare a toilet ɗina. Wallahi yana ciki, mu je ka gan shi." Aslam kuwa gunki ya zama a tsaye, magana take masa amma ya riƙe da shagala yana kallon surar jikinta. Ashe haka yarinyar nan take? Jijjiga shi ta yi ta ce, "Yaya Aslam." Firgice ya dawo cikin duniyarsa. Yanayinsa ya ɗan sauya kaɗan, ya kwashe dariya ya ce, "To ɗaura tawul ɗin." Sai a lokacin ta lura da tawul ɗin da yake hannunta, kunya ta kama ta. Cikin sauri ta rufe jikinta amma ta kasa kallon idonsa. Fitowa ya bar mata ɗakin, ta biyo bayansa yana ɗauke ƙafa tana maidawa, ya juyo kalle ta ya ce, "Wai menene?" Cikin shagwaɓa ta ce, "To mu je ka cire min shi mana, haka kawai sai ka tafi ka bar ni." Banza ya da ita, ya kashe kayan kallon, ya ɗauki wayarsa ya hanyar ɗakinsa, ita ma ta ɗaura a bayansa. Ɗakinsa ya shiga ya fara cire kayansa, cikin sauri ta juya masa baya. Kallon ta yayi yadda ta juya ba ta kalle shi ba, ya zuba cinyar ta ido daga baya. Ya ɗauki jallabiya ya saka, ya hau gado ya kwanta. Tana jin ya kwanta ta taho kansa ta tsaya tana share hawaye. Yana jin ta ya ƙyale ta, ita kuwa daga ta ga haka sai ta ƙara gunjin kuka. Tsaki yayi ya tashi ya fito ya bar mata ɗakin, ita ma ta sake fitowa. Cikin ransa ya ce, "Yau na ga ta kaina." Hanyar fita daga falon ya nufa, ta biyo shi, ya juyo ya kalle ta, "Ina zaki je a haka?" Cikin kuwa ta ce, "Allah ba za ka fita ka bar ni ba." Ya ce, "Abinci nake so na je na siyo, ba na so dare ya mun." Ta ce, "To ba ga abinci can a kicin ba, ba sai ka je ka ɗiba ba?" Cikin sauri ce, "Ni a'a, riƙe abinki, abincin da ba a bani ba, ba a bani din daɗi ba sai dan wuya." Yana faɗin haka ya juya zai fita, ta sa hannu ta riƙe gefen jallabiyarsa. Juyawa ya kalle ta, ya girgiza kai, sannan ya dawo falon ya zauna, ita ma ta dawo ta zauna a kusa da kafafunsa. Kwamfutar da ke gabansa ya rufe ya ajiye ta a gefe, sannan ya ɗauki kofi ɗin da Adala sabuwar mai aikin Momi ta kawo masa. Yana kai kofi ɗin bakinsa ya rantsa idonsa. Zaƙi ya yi yawa, shi kuma baya son zaƙi, gashi kansa kofi ɗin har wani ɗaci-ɗaci yake yi. Tsaki ya ja ya ɗauki kwaf ɗin ya fito falo yana ƙwala wa Momi kira. "Momi, Momi." Momi da ke kallo a falo ta ɗago idonta ta kalle shi ta ce, "Abba na, menene?" Cikin damuwa ya ce, "Momi, waye ya haɗa wannan kofi ɗin?" Ta ce, "Waye zai haɗa ma kofi Abba bayan Adalaye?" Tamkar ƙaramin yaro haka ya fara yi mata shagwaɓa, "Momi, wallahi babu daɗi, zaƙi ya yi yawa, kuma ni kwata-kwata ma baya min daɗi a bakina kamar yadda yarinyar nan take min. Duk babu taste." Momi ta shiru tana kallon sa, wato Nihila ce ba zai faɗa mata ba sai dai ya ce yarinyar nan. Ai already Nihila ta gama ɓata Abba da wannan shayyan kofi kamar ƙa'ida. Tun bayan barin ta gidan komai ya ci ya dinga mita kenan. Shi babu daɗi. Ajiyar zuciya ta yi a fili, to Abba, tun yanzu?
Ya ce, "Momi, me kike nufi?" "A'a, babu komai Abba, zan yi mata magana sai ta gyara." Ajiye kwaf ɗin yayi, "No, ki bar ta kawai Momi. Kawai dai daga yau kar ta sake min." Haka ya juya cikin ɗakin ransa duk a dagule. Zama ya ɗauki wayar sai ya fara kiran lambar Nadiya. But number busy. Cike da mamaki ya kalli agogo. To da wa take waya a wannan lokacin? Babu mai bashi amsa, don haka ya yi wulli da wayar ya kwanta. Har 12 suna zaune jugum-jugum a falo. Aslam sai hamma yake, yana so ya je ya kwanta, gashi wannan yarinyar ta hana shi sakat. Ta sa shi a gaba da wannan shegen tawul ɗin nata wanda da shi ma gara babu. A hankali ya tashi ya yi ɗakinsa, ta bashi ta bi shi, bai ce mata komai ba, ya haye gadonsa ya kwanta. Ko da take ɗakin nasa ya hau ta kwanta ita ma, sai dai a takure take. Ya kalle ta ya ce, "Ki tashi ki bar min ɗaki na." Ilham kuwa tana jin ta yi banza da shi ta ƙyale shi. Wai akan masifa ta same ta yake korarta. Za ta rama ne. Da haka ta yi addu'a sannan ta yi bacci. Shi kuwa kasa baccin ya yi, zuba mata ido yana kallon ta, duk ta juya masa baya. Da ƙyar ya samu ya yi bacci bayan fama da juye-juye da yake. Don ya rufe idonsa surar ta kawai yake gani. Duk kafin ta tashi daga bacci, asubar fari ya tashi ya shiga toilet ɗin ya cire lizard ɗin sannan ya tafi masallaci. Yau daga makaranta gida ya wuce, ya daɗe a gida sannan ya kama hanyar gidansa. Tun kafin ya sako ƙofarsa cikin falon ya gan shi kaca-kaca. Ya riƙe ƙugu ya tsaya yana ƙarewa falon kallo. Filo ɗin da ke kan kujeru duk ga wasu ne a ƙasa. Matsawa ya je wajen kayan kallon ya saka hannu ya taɓa yana duba hannunsa ya ga ƙura. Daga murya yayi ya fara ƙwala mata kira. "Maryam! Maryam!" Cikin sauri ta fito daga ɗakin ta, fuskar ta cike da kwalliya. Riga da wando ne a jikinta, rigar nan ta kama ta ƙyam a jiki. Wandon kuwa ta cika abin taɓa. Ɗan ƙaramin mayafi ne a hannun, tana ƙoƙarin naɗa shi akan ta ce, "Gani." Yanzu Maryam, abin da yake a cikin gidan nan ya dace kenan? Baki san mu kwana da ke a cikin gidan nan ki buɗe baki ki ce da ni ina kwana ba? Idan zaki fita unguwa ban kan matsayin da zaki tambaye ni ba. Baki san ki dafa mijinki abinci ba. Nawa kalli gidan nan. Kina neman ki bar min gida ya lalace. Kalli dan Allah cikin falon nan. Ya ƙarasa magana yana nuna mata cikin falon. Kallonsa ta yi. Yanzu ya Adam, duk ƙoƙarin da nake dan na ga na zauna da kai lafiya ba ka gani. Auren nan fa ba so nake ba, sannan kana maganar abinci. Ai kai malam ne, ka sani haƙƙina ne ka ci da ni sannan ka shayar da ni. Ni ba zan iya ba, zan iya ba. Ba zan takura ma kaina ba. In tashi da safe in yi wanka, in yi kwalliya, in yi ƙoƙarin haɗa wa kaina abinci. Sannan kuma in zo in gyara gida na maka girki saboda samun ma in yi mopping, in turara maka gida da turaren wuta sai ka ce a Nobel. Aljannar ina ce ni da zan iya yi. Aljanna ce in zan samu in dai zan yi wannan aikin kullum. To ka gani gaskiya ko a gaban iyayena ba su takura min ehe. Tana faɗar haka ta juya ta koma ɗakin ta. Jagob Adam ya zauna akan kujera tare da dafe kansa. Maryam za ta haukata shi. Ya daɗe a zaune sannan ya tashi ya tattara hannun rigarsa ya ɗauki tsintsiya ya fara share gidan. Takan ɗakin sai ya fara, sannan kicin, sai kuma falo. Mofa ya ɗauka ya goge falon tas sannan ya goge kayan kallon, ya ɗauko Ƙur'ani ya ɗaki ya dawo falon yana karantawa. Tun daga ya Fawaz har gida yake shigowa da kayan maye ya saka a cikin firij, ta shiga damuwa. Ya Fawaz ko shi ba ɗan uwanta ba ne, ya kamata ta fara nuna masa abin da yake ba daidai ba ne. Balle ma shi ɗin mijinta ne. Haƙƙin kula da shi yana kanta. Jiya ta tuno sanda ya gama ƙarewa fuskar ta kallo sannan wai ta ɗaga shi tunda dama ta saba. A hankali ta tashi ta shiga ɗakin sa ta gyara masa ɗakin tas, ta lailaya masa gadon tsaf. Firij ɗin ɗakin ta buɗe, kwalaben maganin maye da na mura ga su nan barjik. Shiru ta yi tana tunani. Ta rasa mafita, don haka ta ɗau wayar ta kira yayarta. Bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Diana, kin ga ɗakin ya Fawaz nake gyarawa, ba ki ga kayan maye ba, ni kuma bana so yana sha wallahi, yaya zan yi da su ne?" Diana ta ce, "Lalle dai da a gaishe ki. Ke har gyaran ɗakin sa ma kike tab." Gida ta ce, "To ya zan yi Diana, mijina ne, ko mahaukaci ne shi dole zan kula da shi a haka." Ba tare da tunanin komai ba Diana ta ce, "Ki ɗebe su ki zubar kawai." Gida ta ce, "To shikenan, na gode Diana." Daga haka ta kashe wayar. Ta kwashe duka maganin ta fitar da su waje. Ta tsiyayar da su sannan ta yi watsi da kwalaba. Ta dawo ta goge firij ɗin, ta ɗauko lemuka a kicin da ruwa ta zuba masa. Sannan ta fito daga ɗakin. Abinci ta dafa masa, bayan ta gama ta yi wanka ta dawo falon ta zauna tana game a wayarta. Ta daɗe a zaune a wajen sannan ta shigo gidan. Yau ya yi mata sallama cikin ladabi ta amsa ta ce, "A kawo maka abinci ne?" Ya tsana fuska ya yi, "No, bar shi kawai. Ke ki daina dafa abincin da ni, ki yi rayuwarki kawai."
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.